Wato shi azumin Ashura yana da matuƙar muhimmanci ga musulmai, saboda azumi ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, kuma ya faɗa cikin sahihi hadisi ingantacce da ya zo a cikin Muslim cewa Manzon Allah ya ce, ina fatan duk wanda ya azumin Ashura Allah zai gafarta masa zunuban shekarar da ta shige gabaki ɗaya. Haka duk wanda Allah ya albarkace shi da yin wannan azumi na ranar Ashura, Allah zai gafarta masa zunubin shekarar da ta shige. Kuma abin da ya kamata mu sani cewa shi wannan azumi na Ashura azumi ne mai tarihi mai tsawon gaske, saboda ya rigayi addinin musulunci. Lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, dama jahiliya suna wannan azumi na Ashura kamar yadda ya zo a cikin tarwaya. Kuma wata ruwaya ta ce sai da manzon Allah ya je Madina sannan ya tarar Yahudawa suna yin azumin Ashura ɗin nan. Ya tambaye su, me yasa kuke wannan azumin Ashura? Suka ce muna yin sa ne saboda a wannan ranar ce Allah ya halakar da Fir'auna da wato masu mara mai baya, Allah ya dilmiyar da su a cikin ruwa. Saboda haka Annabi Musa kan yi azumin wannan rana saboda wannan farin ciki, shine Yahudawa suka ɗauka. Sai manzon Allah ya ce, to ai in dai haka ne mu muka fi ku cancanta da mu wannan azumi na Ashura saboda taya murnan Allah ya halakar da Fir'auna. Shine manzon Allah ya fara yin wannan azumi, kuma an ce manzon Allah yana yin wannan azumi ne tun kafin a farzanta azumin watan Ramadan. To da aka farzanta azumin watan Ramadan, sai manzon Allah ya ce to azumin Ashuran nan wanda ya ga dama ya yi shi, wanda ya ga dama ba sai ya yi shi, amma duk wanda ya yi shi yana da wannan lada na kankare zunubin shekarar da ta shige. Sai abu na biyu da ya biyo baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ku saɓa wa Yahudu da Nasara idan kun yi azumin Ashura, ku rinƙa yin azumi tare da shi wanda zai nuna saɓan kun saɓa musu. Har manzo Allah yake cewa la in ahyani Allahu ila qabilin, idan Allah ya raya ni zuwa shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a ma'ahu, zan yi azumin 9 ga watan Zulhijja in haɗa shi da wannan Ashura. To shi yasa azumin kake ji ana cewa azumin Ashura shine na ranar da Allah ya halakar da Fir'auna, da kuma azumin Tasu'a wanda manzo Allah ya ce idan Allah ya raya shi zai yi azumin 9 ga wata dan ya saɓa wa Yahudu da Nasara. To ana so idan da hali mutum in zai azumin Ashura ya fara yin na Tasu'a wanda shine za a yi shi gobe, Ashura kuma jibi. Idan kuma baka samu yin na Tasu'a ba kai na Ashura, to kai azumi bayansa da kwana ɗaya, ko kai azumi a gabansa ko kai azumi a bayansa, saboda dai ka saɓa wa Yahudu da Nasara tunda su guda ɗaya suke. Sai dai akwai wata magana da ya kamata a tunatar da mutane a kan wannan azumi. Kamar yadda aka sani akwai mazhabobin Shi'a wanda su ba su yarda da wannan azumi ba, suna ganin wannan azumi kamar babu shi addinin musulunci, saboda a ranar Ashura ne aka kashe Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi, jika manzon Allah. To saka su wannan ranar baƙin ciki ce a gurin su, sai suke ganin kamar babu wannan azumi. Saboda haka akan samu waɗansu daga Shi'a su azumi a ranar, amma azumin baƙin ciki, cewa suna baƙin cikin annaba an kashe Sayyidina Hussein. Wanda ya azumin nan saboda baƙin cikin aka kashe Sayyidina Hussein, to shi yayi biɗa, saboda haka addini ba addini ya koyar ba. Haka akan samu waɗansu lalatattu a cikin wanda ba 'yan Shi'a ba, su kuma sukan yi azumin da niyyar farin ciki na an kashe Sayyidina Hussein. To wanda ya wannan saboda shi ma farin cikin aka kashe Sayyidina Hussein, shi ma ya zo da biɗa kuma ya yi kuskure. Haka ana yin azumi ne kurin saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma murnar Fir'aun ya halaka a wannan lokaci, ba dan a farin cikin an kashe Sayyidina Hussein Allah ya kare da shi, ko kuma dan baƙin cikin an kashe shi, dan ba shi da alaƙa da ɗaya daga cikin waɗannan. Eh to ai innamal a'malu binniyat, tunda kamar wanda yake azumin Alhamis idan kuma ya zo ci karo da wannan Ashura ɗin, a ga duk niyyarsa tana nan, yana da niyyar ladansa na azumin Alhamis da yake yi, kuma yana da ladansa na azumin Ashura, a ga da Allah ya haɗa masa lada a cikin waɗannan abubuwa. Saboda falalar Allah mai yalwa ce, mai yawa ce, kuma ayyukan bawa suna wato manuɗatun suna ɗore ne da niyyarsa a kai.